A unguwar Karakara ne da ke cikin ɗa'ira ta biyu aka ƙaddamar da wannan sabga ta rarraba ruwan sha da motocin citerne za su yi domin taimaka ma al'umma. Sanin kowa ne, bayan damina lokaci ne da al'umma ke fama da matsala ta rashin samun ruwan sha a famfuna. Domin kawo ɗauki ga al'umma, a kowace shekara gwamnati na yin tsari na musamman game da wannan matsala. A game da wannan sabga, gwamnan Damagaram Kanal Masallaci Mamman Sani yana mai cewa.
Kamar yadda kuka sani, a kowace shekara in damuna ta wuce, wata 4 zuwa wata 5 bayan damuna, sai mu fara samun matsala ta ruwa a cikin birnin Damagaram. To, kamar yadda gwamnati ya saba kowace shekara, shine bana ma muka ce ƙara a tarba tun da wuri a fara kawo wannan taimako na ruwa tun ba muna cikin wannan wata mai tsarki na Ramadan. Kun sani sare a cikin wannan wata mutane suna wahala, ba ya ce a bar su suna zuwa cikin rana suna neman ruwa. Shi yasa tun da wuri muka ce bari mu gani yadda za mu yi mu kawo mu samu mu.
Yanzu wanga kaɗai ba abin kunya ba ne a ƙasar Nijar a ce ana fama da rashin ruwa, ruwa na sha babu sha a ƙasar Nijar, musamman jihar Damagaram, Zinder kenan. A ce ana fama da rashin ruwa na sha, sai an ɗauko ruwa cikin motoci an kama sauran karce-karce an raba musu. Alhali kuma a duniya a ce ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta farko ko ta biyu wadda adda ruwa a ƙasa, ruwa mai daɗi na ƙasa. Ƙasar Nijar ce ƙasa ta farko wadda adda wannan ruwan, kuma ana kimi da cewa ruwan da akwai a Nijar kaɗai zai riƙe duniya na tsawon shekara 200 ko mafiya 200. Ruwan Nijar kawai. Kuma wai a cikin wannan ruwan wanda ba sai an sarrafa ma an sa mai wasu magani masu kashe cututtuka ba ko kuma na gyara, a'a, a tono kawai a sha. Ƙasar Nijar ce ƙasa ta farko da ta ko ina ruwa kusa kusa, ba ma nesa ba. Amma abin kunyar sai kaga a ce ƙasar Nijar ƙauyukanmu suna fama da rashin ruwa na sha, biranenmu suna fama da rashin ruwa na sha. Sai ka rasa cewa ƙasar Nijar wani aiki ne, wani karatu ne mun kai wanda zai amfani mu. Ko shekaran jiya na yi muku bidiyo na cewa ƙasar Nijar babu abin da mun ka iya. Ba mu iya gini ba, ba mu iya hanya ba. Ruwa wanga na sha da za mu tono mu sha, ba mu iya tono shi mu sha ba, bale a ce mu tono ma mu yi noman rani. To wani irin aiki ne za mu yi Nijar? Wani irin ci gaba ne kuma za mu kama ƙasashen mu? Magana ta gaskiya, ni wanga sai in ga abin kunya ne a gare mu. Ruwan da za mu sarrafa mu sha a ce ya gagare mu, sai an ɗauko da motoci ana rarraba mu al'umma ruwa na sha. Kuma kullum sai a ce ƙasar Nijar tana da ruwa, ƙasar Nijar tana da kaza, tana da kaza. To me amfanin abubuwan da za a zana mana muna da bai amfanuwan? Me amfanin shi? Duk wanda zai fito ya ce ƙasar Nijar tana da ruwa mai yawa, ce ƙasa ta farko a duniya wanda ta hi ruwa na ƙasa mai daɗi wanda za a sha, kuma gashi muna fama da rashin ruwa. Ba mu iya kiwo da wannan ruwan, ba mu iya noma da wannan ruwan, ba mu iya sha mu hiddo mu sha, ba mu iya mu hiddo mu sha. Gaskiya ya kamata 'yan Nijar mu tashi da kwana. Gaskiya ya kamata 'yan Nijar mu buɗe idanunmu, mu san abin da suke faruwa. Wannan yara da ake sa ba makaranta, in karatun su bai da amfani ne, dan Allah a rufe ma makarantu a Nijar. A rufe makarantu a Nijar. Me ya amfanin ku ɗauko yaren Faransanci kuna koya ma yara su? Yaro sai ya shekara 10, shekara 20 yana koyan yare wanga na Faransanci kakin ya iya. A bar shi ma bai je ma ya koyi aikin da zai yi ba, yare ne zai koyo shekara 10, shekara 20. Alhali mun gani ƙasashen da ke yaran su, yaro tun an sa shi lakwal, an sa shi makaranta, za a tambaye shi wani aiki kake so kai. Mu Nijar an sa mutum karatu sai ya samu bac, shekara 10 zai yi yana karatu, sai ya samu wannan bac kin, sannan za a tambaye shi mina na kake so kai. Duk shekarun da ya baya wannan banza ne, karatun banza ne na iska. Yaushe za mu tashi da kwana al'umma? Yaushe za mu tashi da kwana al'umma? Me yi amfani da karatun da muke yi? Ruwa wanga gashi dai kuna gani dai, ruwa sai an ɗauko cikin motoci ne ana rarraba ruwa, kuma muna da shi a ƙasa. Ba fa sama ne ake zuwa a sa tiyo a jayo ruwan ba a ba mutane, ƙasa ne za a yi gina fa a hiddo ruwan. Amma Nijar ba mu iya wannan ginarwa mu hiddo ruwa wanda za mu shayar da mutanen mu da shi.
Wallahi rayuwar ƙasar Nijar tana ba mu tausayi. Abubuwan da ake a Nijar, wallahi mutum yana jin tausayi, yana jin kunya wani bi. Har yau Nijar muna jiya wa yau. Mun kasa mu ci gaba. Mun kasa mu san ciwon kanmu. Mun kasa mu san duniya ta yi nisa. Mun kasa mu sani al'umma yanzu sun yi nisa. Kullun Nijar abin ban takaicin yana tana baya. Abin mu yi gaba muna dawowa baya. Ƙasashen da addaidai su dawo baya su ne ke yi gaba. Sai dai kullum ai ta zana muna cewa ai ƙasar Nijar tana da arziki kaza, tana da arziki kaza, tana da arziki kaza. To me amfanin arzikin bai amfanin mu da Allah? Me amfanin arzikin da kai kana da shi amma baka san yadda zaka sarrafa shi baka ci amfani shi? Me amfanin shi? Bai da amfani kenan. Wanda bai da arzikin ma ya hika amfanuwa da arzikin. Kenan al'ummar Nijar, mu tashi da kwana, mu san ciwon kanmu. Mu san ciwon kanmu. Yau abin tausayi ne ga al'ummar karkara waɗanda ba su da ruwan sha. Na biranen ma suna fama da su samu ruwan sha, bale ai magana ƙyan ƙauye waɗanda ruwa ne suke sha wanda ya kwanta da ƙasa suke sha. Na birnin ma ba su samu ruwa da za su sha ba. Su ma an kasa a tono musu ruwan da za su sha. Bale ai magana cewa a tono ruwa cikin ƙauye. Ƙauye nawa kun sani suna fama da rashin ruwa a Nijar? Ƙauye nawa? Da yawa ne waɗanda ba su da ruwa na sha. Ruwa ma su same shi na sha ma abin aiki ne. To al'ummar Nijar, mu san ciwon kanmu.